La ilaha illallah.
Kyawun halaye da ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shafi mutane, sun shafi aljanu, sun shafi tsuntsaye, sun shafi dabbobi. Kamar yadda muka yi bayani a baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da mata mu'amala irin wadda Allah subhanahu ke cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Annabi ya yi mu'amala da mata mu'amala mai kyau wadda in ya shiga gida ba sa fatan ya fita waje. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da maza, ya yi mu'amala da yara kamar yadda muka ba da misali. Haka kuma yi mu'amala da baƙi waɗanda suka shigo masa da waɗanda suka haɗu da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da aljanu lokacin da ya je yi wa aljanu wa'azi, yi mu'amala da su mai kyau, da haka ya isar musu da saƙon Allah kamar yadda ya dace. Jin daɗin mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu da kansu suka dawo suna farin ciki, suna cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jin faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yi umarni a yi mu'amala da dukkanin abubuwa da aljanu suke amfani da su don kada a cutar da su, kada a ɓata musu abin da suke yin amfani da shi. Kamar yadda a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin tsarki da kashin dabbobi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni idan mutum zai yi tsarki bai samu ruwa bai samu dutse ya tsarki da shi, amma Annabi ya ce kada a yi tsarki da kashin jakuna ko dokuna, kamar yadda kuma kada a yi tsarki da ƙashi, domin Annabi ya ce wannan duka abinci ne na dabbobi, abinci ne na aljanu, suna cin kashin dabbobi. Kuma na abin nan ƙashi idan mutane suka ci suka ajiye shi, dare in yayi aljanu suna zuwa, yana Allah yana tsatsafo da nama a jikinsa, aljanu suna ɗauka su ci. Don haka Annabi ya musu mu'amala mai kyau, ya ce kada a ɓata musu abincinsu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da dabbobi kamar yadda ya yi mu'amala da abubuwa ma marasa rai, wanda duka ya yi mu'amala da su mai kyau. Kamar yadda muka sani a farkon al'amari Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taka wani kututturen dabino ne ya hau kai ya kuɗuba a kansa a cikin masallaci. Wata mata ta zo ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta sa ɗanta matsayinsa na kafinta ya ji wa Annabi mumbari, wanda ya je daji ya sassaƙo abin nan, ya saro bishiyar goruba, ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mumbari mai hawa uku, wanda lokacin da aka zo aka kawo Annabi wannan mumbari aka ajiye, aka ɗauki wancan kututturen dabino, Annabi ya zo ya fara hawa kan wannan mumbari. Sahabbai suka ce duk sun ji kuka na wannan kututturen dabinon da Annabi aka mai da shi gefe ya daina hawa kansa. Suka ce mun ji kuka da gunji kamar yadda jariri yake yin kuka. Haka Annabi ya sako ya rungumi wannan kututturen dabino ya rarrashe shi tukunna ya daina yin wannan kuka. Nan duk iya kyawu iya mu'amala ce da Annabi da kuwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da dabbobi, ya mu'amalance su. Akwai sanda Annabi ya shiga garkin wani balarabe, sai ya ga wani raƙumi a gefe yana ta kuka. Sahabbai suka ce Annabi ya kan wannan raƙumin ya durƙusa a gabansa ya dinga kuka yana kuka. Ashe bayani yake wa Annabi irin hali da munin ɗabi'a da wannan mai shi yake masa, ubangidan wannan raƙumi. Annabi ya ce ina mai wannan raƙumi? Ya ce gani ya Rasulullah. Ya ce raƙuminka ya kawo min ƙara, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ka daina yi, ba daidai ba ne ba, babu kyau. Annabi ya masa faɗa, ya ja hankalinsa, ya masa wa'azi, daga lokacin bai ƙara ba. Wannan duka wanda ya zauna da Annabi ya tasirantu da kyakkyawar mu'amala daga kan dabbobi da tsuntsaye har abubuwa da ba su da rai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a cikin hadisin Muslim, ya ce inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay'in wa idza qataltum, inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay'in wa idza qataltum fa ahsinu al-qitlata wa idza dhabhtum fa ahsinu az-zabha wal yurih zabihatahu Waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih zabihatahu. Annabi ya ce Allah ya rubuta kyakkyawa akan komai. Na haka idan za ku kashe, ku kyautata wajen kisa, ma'ana a wajen haddi. In za a yi haddi, a kyautata wajen yin haddi. In za a yanka, a kyautata abin da za a yanka, dabba ce ko tsuntsu ne ko ma ne, in za a yanka abin da Allah halatta, a kyautata. Annabi ya ce ku dinga wasa abin yankan ku domin ku hutar da abin da za ku yanka. Da ka sa jaɗe ka gama. Wannan duka yana nuna tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum law kunta faddan ghalidal qalbi lam faddu min hawlik. A can ƙarshen Suratul Tauba Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله.